Assalamu alaikum jama'a. Ina so in yi kira akan abubuwan da ke faruwa na cin zarafi ko kuma na keta haddin ɗan adam a cikin anguwanninmu, cikin gidajenmu da kuma cikin maƙotanmu. A inda ya kamata mutane mu sa ido, maƙota mu sa ido, 'yan anguwa mu sa ido, masu anguwanni su sa ido, saboda ya zamana an kare rajin haƙƙin wa'anda ake cin zarafinsu a cikin anguwanni ko kuma a cikin gidaje, wanda dole ne ya zamana maƙota sun san abin da yake faruwa. Idan har maƙota sun san abin da yake faruwa, ya kamata a kai rahoton duk abin da yake faruwa a cikin anguwa domin hukuma ta samu ta ɗauki mataki. Kamar yanzu abubuwan nan da ake bankaɗowa na cin zarafi da ake ma 'ya'ya, kaga uba yana cin zarafin ɗanshi a cikin gida, ko kuma a ga matar uba tana cin zarafin 'ya'ya a cikin gida. Wannan duk al'amari ne wanda ya kamata maƙota suke da wannan haƙƙin da za su riƙa bankaɗo irin waɗannan al'amura, suna gaya ma hukuma, ana ɗaukan mataki a kansu. Bai kamata a ce mu riƙa yin shiru akan irin waɗannan al'amura ba, don idan muka ci gaba da yin shiru, Allah kaɗai ya san abubuwan da suke faruwa a cikin lunguna ko kuma a cikin unguwanni ba a sani ba. Na gode.